Wani mutum ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ila ta'amin ali ta'amin, ga wani abinci, sana'ahu lahu, wanda ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sana'ahu lahu ai amilahu lahu, wanda ya yi wa manzon Allah, ya providing ga manzon Allah. Khamisa khamsatin, manzon Allah shine na biyar ɗin mutum biyar da aka kira abincin. Fatabi'ahu rajulun, wani mutum sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamma balagal baba, da manzon Allah je ƙofar gidan da za a shiga wajen cin abincin, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna hadha tabi'ana, wannan kagan shi ya biyo mu a cikin tafiyar nan. Fa in shi'ta an ta'tana lahu, idan ka so ka bashi izini shige ci da mu, wa in shi'ta raja, idan ka so kuma sai ya koma, zaɓi na gare ka kai mai gida. Ƙala sai ce bal adana lahu ya Rasulallah, ya ce a ina fa zai koma manzon Allah, na bashi izini. Kun fahimta? To har yanzu wannan hukuncin yake. To kaga wannan yake nuna mana kenan wani ɗabi'a da muka gada a Hausa, gayyar soɗi ba kyau, gayyar soɗi kenan. Ka san gayyar soɗi ai ko? Ba a gayyace ba haka kurin ka kama ka je. Ka san mutane suna yi. Idan ba a gayyace ka kenan abincin walima ba, sai dai in an yi ofin gayyata. Jama'a ana gayyata jama'a abincin walima a gidan Alhaji wane, to kaga ba istisna'i ko wannan in ka je ba kai laifi ba. Amma sai ka kira Malam Yahaya, Malam Aliyu, Malam Muhammadu, Allah ji kanka Malam Muhammadu, yadda ka matsa kana son auren nan da ya dai kamata raƙuma za a yanka mana. Gar ka san da wannan magana. Eh, da malam sai kaza kai salar ka kira waɗannan mutane. To yanzu sai Malam Ayuba ji labari sai ka ma ya tafi? Eh? Sai Malam Hussein, haka ake mu yanzu. Akwai masu yin haka din. To wannan kai in ka je sunanka Bahaushe yana jin haushin wannan sunan shi gaye sodi. An gama cin mutunci ka ce kai kuma a gaye sodi, to an gama da kai kenan. Su kuma Laraba suna ce da shi dufuliyun. Ina fatan fahimta, shine dan gaye sodi, shine dufuliyun wanda ba a gaice shi ba yake zuwa abu. Da haka ba daidai ba ne. To idan har mewa ka bi wani cikin su, to in ma ka bi din ba za ka shiga ci abinci ba sai an yi mene? Sai an confirm ɗinka cewa eh to an yi da ka shiga ci abinci. Allah sa mu kiyaye wannan abubuwa ɗin. Yanzu ka ga wannan tsarin, yanzu sai a ce za sai ka ɗauka bature ke da shi. In an ba da gate pass na wani reception da za a haka, sai ga ana ganin wani abu ne sabo. Kawai ba a faɗa ba a fassara maka karatun yadda ya kamata ba ne kawai akwai shi a musulunci already dama. Waɗanda aka ba izini su su ci abincin. Amma sai a ɗauka wani gwaninta ne, hawar mayar ya mai fifita haddi shiriya irin ta tura akan ta musulunci, ɗaukan shi suka kawo wannan tsarin. A akwai dama malaman ka ne ba su iya fassara ba, suka fassara karatun suka wuce, ba su haɗa maka shi da rayuwa ba. Da haka karatun shi yana can zamani na ƙarni na 1400, kai kuma kana wannan ƙarnin, alhalin suna da alaƙa 100% amma an kasa ganar da kai. Kullum a musulunci malam, in dai abu mai kyau ne to sai dai a koya a wajenmu fa. Shi da maganar gaskiya. In dai abu ne mai kyau da hali na gari da abubuwa, to sai dai akwai a wajenmu. Amma ba wai dan ba mu da shi ba, sai dai in binciken malamai ya gaza a kan shi. Allah samu dace.